Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirkan Farka, mu ne muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shirin namu na wannan mako. Cikin wannan tasha ta mai albarka, mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 13 ga watan Sha'aban, hijirar fiyayyen halitta annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2026. To, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba da ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka sun fita daga cikin halin rashin 'yanci daga Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum ba dare ba rana yake ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasarsa da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. To masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, filin Afirka Mu Farka fili ne dai na fashin baki. Kamar yadda muka sani, fili ne dai na fashin baki kama daga ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka, kai har ma da ƙasashen ƙetare, duk dai idan dama ta samu, a ƙoƙarin 'yan Abubakar na ganin 'yan ƙasa mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin. To a yau da yaran kwacakwab baki ɗaya, masu sauraro, Alhaji Abubakar ya kwane filin da batutuwa, musamman ma batutuwan da suka ƙunshi harin da aka kai a filin jirgin Diori Hamani International Airport da ke Jamhuriyar Nijar. Filin Afirkan Farka kwacakwab ya mai da hankali akan batutuwan harin nan dai, kamar yadda za ku ji yayin da zai faɗo abubuwan da harin ya ƙumsa, da kuma batun Janar Darme Abdulrahman Tchiani wanda yewa Macron da Talon tare da Alassane Ouattara kashedi yayin da ya ziyarci wannan fili inda aka kai wannan farmaki. Akwai batutuwa da dama da yawan Alhaji Bubakar Musa Garba ya faɗo su a cikin wannan shiri, ya mana fashin baki domin al'umma mu farka daga baccin da muke, mu kuma gane inda aka dosa da kuma manufar makiya Jamhuriyar Nijar da kuma manufar Turawan mulkin mallaka da kuma munafukan da suke kewaye da ƙasashen Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Za ku ji batutuwa a cikin filin Afirkan Farka domin al'umma mu farka, mu kuma san ina ne yake mana ciwo, ina za mu magance wannan matsaloli namu. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken fashin baki da muke ɗauke da shi a cikin filin Afirkan Farka tare da Alhaji Abubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya. Alhaji Abubakar, gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. ثم أما بعد، ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV wadda take Kano, da wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, da wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalu Riyadus Salihin, da wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio, da sauran duka kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga wa'insu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi, wadda ta dace da 13 na Sha'aban, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine ya yi daidai da 1 na Fabrairu 2026, in na yi daidai. To Allah ka yi mana mawafaka a game da abin da za mu faɗa. Malam Kabiru, Allah saka da alkhairi, sannunka da gabatarwa, da kai da Malam Habibu Isaka, sannunku da ƙoƙari a game da yanda kuke wallafa waɗannan duka fashin baƙi da muke yi domin faɗakar da al'ummar mu ta Afirka su farka daga barci. Saboda 'yan Afirka a halin da muke ciki, ana nan za a sake musu wani sabon mulkin mallaka, kuma da yawa suna barci, suna nan ba su san abin da duniya ta sa gaba ba. Ƙasashen Afirka da dama a ƙarƙashin mulkin mallaka suke har yanzu. Ƙasashen da suke so su huta, kuma yanzu waɗanda suke daga cikin waɗanda ba su san ciwon kansu ba, ba su san inda duniya ta sa gaba ba, suke nemo su mai da hannun agogo baya, suke ƙoƙari suke ta haɗa kai da su da waɗannan munafukai waɗanda suke Turawa ne wanda suka mulkin mallaka, suke so su ga lalle sun dawo kuma sun sake mallakar Afirka. To a wannan hili na yau, fashin baƙi na zai kasance kacokal a game da wannan hari da aka kai mumu a shekaran jiya, wanda na yi fashin baƙi a game da shi a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, a game da ababen da harin ya ƙumsa. Na ce sai an zo hili na Afirka Mu Farka zan fayyace muku. Akwai maganganu da dama a cikin wannan hari da aka kai. Wannan, kamar yadda nake gaya muku kullum, yaƙi ba a fara ba, to amma yanzu an fara shiga cikin yaƙin. 'Yan Nijar, ku gane muna cikin yaƙi a yanzu, yaƙi a yanzu an fara shi. Don haka mu ɗarma ɗamaranmu, mu zama wandonmu, maza da mata na Nijar. Mata, ku ɗarme zani da kyau irin yadda ake shiri na faɗa. Kuma hallo mazaje, ku zame wandonku, saboda al'amarin ba wasa ba ne. Dukkan mu 'yan Nijar, kamar yadda na ce muku yanzu, kowa ma sojin ƙasa ne. Da matan da za su ɗarme cap, su yi tsayin daka, su ma waɗanda akwai sojoji a cikin matan, kuma da ƙanƙanan da matasan namu, da maza da mata, duka za a yi ta ɗaukan ku soji saboda kariyar ƙasarmu. Ƙasarmu tana cikin yaƙi. Wannan hari da aka kai mumu ya huce abin da kuke tsammani, ya huce duk inda kuke tsammani. Harin nan da aka kai ya huce duk inda 'yan uwa muke tsammanin shi, saboda tun lokacin da aka yi juyin mulki na 26 na Juillet, mutanen nan ba su bar mu ba. Yunƙurin harin cewa daga hanyar CEDEAO za a kai, to shine a jiya ma aka sake yi a Nijar, ku gane, na cewa za a je kuma hallo ajiyar da gare su, su je a samu in abubuwa sun yamutse, a samu a je a tsamo shi ko a yi duk yanda za su yi dai a ce an huddo shi. Kuma kowa san wace ajiya ce suka ajiye. Suna da karnan farauta iri-iri. To Faranshi yawo take da karnanta na farauta, tana da karnan farauta daga cikin shugabanni, kuma tana da kuma hallo karnan farauta waɗanda suke su ne 'yan ta'adda da sauransu, duka tare duka suke tafiya. Waɗannan su ne tirailleurs kinta yanzu, kamar yadda a lokacin da suka zo suka mulkin mallaka an zo da waɗanda ake ce ma tirailleurs sénégalais. To yanzu tirailleurs sénégalais kin su ne 'yan ta'adda, kuma da waɗannan shugabanni na ƙasashe waɗanda suke su ma karnan farauta ne na Faranshi, dukan su waɗanda su ne 'yan ta'adda duka Dukan su tirailleurs sénégalais ne, irin wancan wanda aka yi colonisation, su ne tirailleurs sénégalais na wannan lokaci namu na wannan
ɗaya Allah ya sa ka bi gwamna ne.
My fellow
ƙarni.
To wannan hari da aka kai ba wai sun so su tsaya a nan ba ne.
Okay, my
Ayar Allah ce suka gani. Addu'ar da muke ta yi ne ta yi tasiri a samansu, kuma ba za su taɓa cin nasara insha Allahu. To wannan hari da aka kai a aéroport, mutane suna ta maganganu iri-iri. Wayansu suna cewa a sun tahi ne ko su je su ɗauki uranium da aka ajiye a aéroport, wanda har yanzu babu wani wanda ya fito daga cikin jami'an gwamnatinmu, magabatanmu, suka ce muku uranium iya wai a aéroport an ajiye shi. An dai gwada wa'ansu image na satellite da wa'ansu kwantina kwantina, aka ce wai a cikin wannan kwantinan ne wai uranium ne, shine suka zo ko su sace. To wannan magana dai bata fito daga bakin magabata ba, ban ji ta ba daga bakin magabatanmu, ban ga ba an wallafa wani abu a RTN, a bisa kan RTN an ce wannan ai uranium iya nan a aéroport aka ajiye shi. Mutane diya suna faɗi, amma ni duk abin da zan faɗa da ilimi zan faɗe shi, kuma sai na ji magabata sun furta. Uranium kin ina yake, iya nan a ina aka ajiye shi, Allahu a'alam, su magabatanmu su suka sani, kuma wannan iya cikin sirri. Kuma ina jan hankalin 'yan ƙasa, musamman 'yan Nijar, wanda tun lokacin da aka huddo uranium kin aka ce an huto daga Agadas da shi, mutane sun hau social media suna gwadawa ga waɗannan cargo kin nan ko ga wannan talam talam kin nan, su ne suke ɗauke da uranium. Wa'annan ina jan hankalinku, wannan abubuwa mu daina su, saboda iya cikin abubuwa na wanda yanzu muna cikin yaƙi a bakan adawa, kuma kun san uranium kin nan an sa mushi ido. Wannan Horanshi lalle yaƙin da take mumu a yanzu, uranium iya kan gaba a yaƙin da Horanshi take mumu, tunda ta fara cewa wai Niger ta sace uranium kin Orano, bata wai Niger wai ta sace uranium kin gata da suna Orano, ole da ta ce ko kuma ta kawo ma in ma tana so ta ce wannan gashi da suna Somaïr, tunda Somaïr ce ko. To in ta ce Niger ta sace ma Orano, sai ce Niger ta sace ma Horanshi, tunda Orano ku gane Horanshi ce, Orano Horanshi ce, saboda kaso wajen 80 na shi wannan kamfani na gwamnatin Horanshi ne. Da haka Orano da ita da Horanshi, Horanshi ce Orano, tunda wannan Orano kin tana cikin ƙashin baya na tattalin arziki na Horanshi, saboda shi ne suke samun sinadari na energy wanda da shi ne duk wani industry kinsu yake aiki, kuma a cikin wannan kin suke saida ma ƙasashen Turawa. To yau ƙasar Turai suna cikin tashin hankali, suna cikin talauci ne, suna cikin halin yani iyasu. Horanshi ta talauce, tana cikin halin ya iyasu. To shine ta ga kowace hanya za ta gani ta kawo cikas a Niger, kuma insha Allahu Horanshi ba za ta yi nasara ba, bi iznillahi ta'ala ba za su yi nasara ba. To wannan kenan zancen cewa wannan uranium ne a aéroport yake suka zo su ɗauka, wannan zance ba ya da tabbas, saboda ba gwamnatin Nijar bace ta huto ta faɗi, ba RTN bace ta huto ta faɗi. Aka ce a nan tunda daga duka réseaux sociaux duk masu fashin baki ko panafricanist ko wane ne suna cewa fashin bakin da suke ai uranium kin ne a nan aéroport yake, tunda waɗansu sun shiga cewa inda aka suka je suka bige wajen uranium kin, radioactivity zai fito kuma zai kawo gurɓatar yanayi, zai spolier kin duka abubuwa gashi da suna na Niger ma, ba ma Niger ba ma, har fiye da Niger, tunda iya ɗauke da sinadarai waɗanda suke sa kansa, kenan zai halaka mu, zai halaka al'ummar Niger, presque duk mutanen Yamai da waɗanda suke kewaye da saura. Wannan in an bugi wannan abin uranium kin nan da sauransu, zai iya kawo radioactivity, kuma radioactivity tana da abubuwa na kansa, sinadari ƙwaya wadda take sa kansa, wanda in ta shiga cikin iska mutum ya shaƙe ta, to mutum zai samu kansa, kuma kowa san me kansa, kabari, salamu alaikum. To don haka wannan 'yan fashin baki da yawa sun tafi dai da wannan hujjar. To amma ni ba zan tafi da hujjar cewa ba shi wannan uranium a nan aéroport yake, amma uranium kin iya cikin abin da lalle a Niger kin suke so, kuma suke so su ga sun ka cikas.
Ita Faranshi take so ta ga ta ka cikas a wannan zaman lahiya ko ci gaba na Nijar, saboda an amshe mata shi, saboda bata taɓa ba tsammani ko a maholki, tunda uranium kin nan a bisa kan shi aka ma Diori Hamani juyin mulki, Georges Pompidou, shugaban ƙasar Faranshi. A bisa kan wannan uranium, a bisa kan shi aka ma Baba Tanja juyin mulki. Wannan uranium a bisa kan shi Bare Mai Nasara, Allah ji karan shi, shi ma aka mishi juyin mulki, aka mishi kisan gilla, Allah ya gafarta mishi, saboda shi ma ya zo da aƙida irin ta su Baba Tanja, irin ta su Baba Cani, irin ta su duka waɗannan mazaje na Nijar waɗanda suka yi cera na ganin ƙasarmu ta huta daga cikin ƙalƙashin mulkin mallaka. To uranium kin nan an yi juyin mulki saboda wannan, shi wannan uranium kin. Juyin mulki na Diori shi saboda uranium, ya ce a diba a yi réviser kin wannan code minier kin. To a lokacin nan Georges Pompidou ya zo ya ce a ai ina, babu zancen wannan. A lokacin nan ya ce to kai lokacin ka yayi na tahiya. Duk wanda ya taba maganar uranium to zai samu matsala da horon shi. To wannan a yi réviser kin code minier ne ma. To kwata-kwata yanzu da Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya zo, sai ya ce to kwata-kwata ma uranium kin an ƙwace shi, yanzu mun maido shi mallakinmu, mun maido shi mallakinmu. Don haka wannan abun bai ma Faranshi daɗi ba, kuma har yanzu Faranshi wannan yunkurin ne suke na su ga sun ka cikas a cikin tahiyar wannan tamu ta neman incin kai. Ala dole suna gani sun kawo matsala, sun kawo wanda suke so sun ɗora, ko sun je suna gani a yau ko da sun je sun sako shi wancan hamɓararren shugaban ƙasa, zai dawo iko ne a Nijar. Kuma ai in ka ga, kamar yadda na gaya muku a cikin fashin baki da dama na hudi, in ka ga Bazoum ya dawo iko a Nijar, to wanda ya mutu mata lahira zai dawo ya ikon Nijar. Wannan ku rubuta ku ajiye. Kuma wannan gwamnati ta CNSP, bi iznillahi ta'ala, ba horon shi ba ko Amurka dai da ake cewa Amurka, ko Amurka ma ba abin da za ta mu Nijar. Abu ɗaya nake jan hankalin 'yan Nijar: haɗin kai, kuma sojojinmu su haɗa kansu, a samu haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa. Ba yaƙin za su kamo mu, amma wallahi ba zai yi tasiri ba, kuma Nijar ba za ta tarwatse ba kamar yadda ƙasashe suka tarwatse, suka tarwatse ƙasashe da makirci, makirci, yadda suka yi a Sudan, yadda suka yi a ko'ina, suka zo suka raba kan al'umma, suka sa waɗanda suke magabatan suka yi ta faɗa saboda kowa iya neman mulki. Kowa duk wanda za a je a ba kuɗi sai ya zo don ya kama ƙasar cikas. To wannan shi kaɗai nake jan hankali, amma ba tsoron wani ƙarhin soji ba da gare su wanda zai ka ƙarshen wai Nijar ko su zo su tarwatsa Nijar. In dai mun haɗa kanmu, gwamnatinmu da sojojinmu sun haɗa kansu, ba abinda, ba wani mahaluki a duniyan nan insha Allahu da zai ci galaba a gare mu. To wannan so ne suka yi da in suka zo a aéroport kin suka samu, saboda akwai wannan base ta AES da take nan, wannan force unifiée ta AES a nan. In sun zo sun kamar neutraliser kinsu, jiragen mu, akwai jirage dai a nan na drones kinmu da saura, a ce in sun zo sun kare da waɗannan ababe, to kenan yanzu kuma hallo zuwa gaba dama ai akwai sun zo da renfort da sauransu. Kuma ku gane, har da drone suka zo suka yi aiki da su, sun zo da makamai wa waɗannan da aka turo gaba, wanda za a zo ne kamar a zo a yi tester mu. To aka ce wanda ya riga ya kwana sai ya riga ya tashi. Wannan kabin su yi wannan duka ababen nasu, wannan ana sane da duk abubuwan da za su zo su yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka ma gwamnatinmu, wanda ya riga ka kwana insha Allahu zai riga ka tashi. Shugaban ƙasa bayya kwana, duk wani abin da yake faruwa da zai cutar ƙasar wannan iya bibiye da waɗannan makiya namu sau da ƙafa. Horanshin wannan Macron inda yake kwana ma, inda zai je ya laɓe ma, Général d'armée Abdulrahman Tchiani zai ga mai ga inda ka je ka laɓe. Barantana waɗannan kankanin karnukan shi wanda suke bayan shi, irin su Talon, irin su Alassane Ouattara, wanda shugaban ƙasa ya gwada su, ya ce waɗanda suka kamo mu hari su wane ne, mun san su. Ya zana Macron, ya zana Ouattara, ya zana Patrice Talon.
To amma ai kun gani bai zana Tinubu ba. To tunda bai zana Tinubu ba, kenan a cikin wannan abin da aka yi kenan babu hannun Tinubu a ciki. In akwai hannun Tinubu a ciki, a cikin wannan abin da aka yi, da zai iya ce har da Tinubu. Don haka shugaban ƙasa duk abin da zai huto ya faɗi, lokacin da ya je a Najeriya ya ja hankali a game da irin ababe gwamnatin Najeriya don su tashi su gyara, don su nisanci kansu da irin horon shi, saboda makircinta da ya sani da ya karanta, ya janyo hankalinsa a game da hatsarin wannan horon shin wannan huɗu take taimaka ma waɗannan 'yan Boko Haram. Ku gane, gwamnatin Najeriya suka yi shiru kamar malam ya ci shiruwa, kuma suka ce suna so su ga ƙarshen ta'addanci, suna tare da 'yan ta'adda, su ne abakansu, manyan uwayen gidan 'yan ta'addar horon shi. Wallahi 'yan Najeriya, 'yan uwanmu, kullum muna jan hankalinku, in kuna tare da horon shi, Boko Haram, Lakurawa, bandit ba za su taɓa ba kare muku. Kuma yanzu ga Amurka nan za ta shigo Najeriya, kuma tuni ma a rahotannai da muke samu sojojin Amurka tuni sun sabka Najeriya, da yawa suna nan cikin Najeriya, dan 'yan CIA suna Najeriya, MI6 suna Najeriya, 'yan Mossad suna Najeriya, amma 'yan Najeriya jiya ba sani ba. Najeriya kuna zamana ne a saman bomb kuke zamane. Allah kiyaye mu dai 'yan uwanku ne, muna jan hankalinku saboda matsala in ta samu Najeriya sai ta shahe mu. Shi yasa muke jin ciwon ku, saboda 'yan uwanmu ne ku, 'yan uwa ma na jini, ba wai kalkace wannan ba. Ƙasa guda ce wanda ba zan dawo wannan fagagi kullum muna faɗi, amma waɗanda da yawa kansu a cikin duhu yake ba su ganewa. Don haka saboda har na ga wani ɗan Najeriya da ya fito, wani mai ɗan fashin baki, iya zauwa iya karece karece karecen shi, ana ce mai Bulama Bukarti, iya wani karece karecen shi, wai an tambaye shi a game da wannan hari da aka kai ma Nijar, ya ce a iya nuna cewa akwai rashin tsaro a Nijar. Kai yanzu ɗan Najeriya zai ce Nijar akwai wai rashin tsaro? Wai ai inda sun yarda an yi tahiya tare. Wace irin tahiya za a yi wanda a nan lokacin da shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tiani iya bayani, wanda shi da kanshi shugaban ƙasa ya yi yaƙi saboda ya daƙile muku Boko Haram, waɗannan sojoji namu dukansu, su Sallau Barmu, su Tumba, waɗannan duka sun yi yaƙi a wannan guraren naku, ba wanda bai yi yaƙi, sun yi wannan zone kin na Difa, kuma sun tahi har sun je sun tsatsare muku bododi, sun kakkare Boko Haram har ya rage. A lokacin nan aka zo ku Najeriyan, gwamnatin Najeriya nake cewa, in na ce Najeriya nan ko in na ce wata ƙasa da gwamnati nake, 'yan Najeriya na gaya muku 'yan uwanmu ne na jini, ba a zancen wani wannan. Kuma kowa sani in ana ce aka ce ƙasa kaza, aka ce horon yanzu da su Macron dama ake, in an ce Benin da Talon ake, in an ce Cote d'Ivoire da Alassane Ouattara ake, ba 'yan Cote d'Ivoire ba. 'Yan Cote d'Ivoire akwai da yawa suna son wannan tahiya ta AES. 'Yan Najeriya an akwai wanda suke ba da gudunmuwa ma a bisa kan wannan gwagwarmaya da ake ta Niger, 'yan Najeriya suna sahun gaba da yawa. Yanzu duk wannan fashin baki da muke, 'yan Najeriya diya su suke wallafa shi. Duk abin da ake yi a Niger yawanci zaka ga 'yan Najeriya da yawa su ne a bisa kan social media. Abin da ke faruwa Niger ma sun yi wallafa shi da na Najeriya. Don haka Allah saka ma da 'yan uwanmu duka waɗanda suke ƙoƙarin wannan na waye ma 'yan Najeriya saura kai waɗanda ba su gane ba. To wannan shi Bulama Bukartin ya fito iya nuna cewa ai babu tsaro, kuma ya nuna cewa wata ran ina ji a cikin fashin bakin shi wai Lakurawa wai daga Nijar suka zo, wai daga Nijar Lakurawa suka zo. A Nijar ina muka san wa'insu Lakurawa? Daga Najeriya muka fara jin sunan wani Lakura da wani waye. Nijar babu wani guri inda wani ɗan ta'adda ya sansani. Ka ce wai rauni ne na tsaro sa suka tahi, to da suka tahi sun yi tasiri. A Najeriya da za a zo a ce sojojin Najeriya Bello Turji ya amshe musu tanki, a ce ga Bello Turji nan a Najeriya iya da guri inda ke cin karen shi ba babbaka, gwamnatin Najeriya ta gaza yin maganin shi. Duk da nake yake na ce muku ba wai sun gaza yin maganin shi ba ne, da 'yan gwamnatin da yawa a cikin halin na ta'addanci da ake, malaman ku suka haɗi ba ni ba, da yawa daga cikin 'yan siyasar ku, 'yan gwagwarmaya sun haɗi da hannun gwamnatin ku, sun sani mutanen da yawa ana zargin su, ana cewa gwamna kaza, sanata kaza iya da hannu da cikin ta'addanci dumu-dumu. An kama su 'yan ta'addal, an kasa har gidan gwamnatin, an ba su kuɗaɗe, an musu maganganu, kuma a kowane lokaci in sun ce suna son abu har gida ana gina musu. Don haka tare suke tahiya. Shi yasa bandit da suke kashe ku 'yan Najeriya da gwamnatin ku da su ne suke kashe ku. Shi yasa ba zai kare ba in ba ku tashi ba. Ba yau ba ake muku magana, malaman ku sun ce an hana zanga-zanga, sai ku zamna. Eh, an ba ku fatawa.
Sai na rasa daga ina suka samu hadisin su wayannan malaman, kowace aya ce ta gaya musu haka. Dan haka har yanzu ba wanda ya kawo mana aya da ta ce musu an hana zanga-zanga har yanzu. Amma ta aka a fatawarsu ta ahalas sunnatu wal jama'a, an ce musu babu zanga-zanga. Wanda ku gashi a lokacin da aka zo, musulmi ne suka zo gidan Sayyidina Usman daga sassan duniya gaba ɗayan da musulmi suke, suka zo suka yi zanga-zanga, suka yi revendiquer kin wa'ansu droits kin. Zanga-zanga ne ko ba zanga-zanga ba? Taw sai kuka ce kuma an hana, kuma wannan sahabbai ne suka zo suka yi, kuma sai kuka ce an hana, kuma babu hadisi, babu aya ta Qur'ani. Allah sa mu dace. To don haka Najeriya a yau babu abin da ɗan Najeriya zai hali yayi maganar ma wai rashin tsaro, ko ya ce akwai rauni na rashin tsaro. A Nijar ba wani guri inda santimeta guda inda ɗan ta'adda ya je sansani. Ba wata area a Nijar inda wani ɗan ta'adda ya isa wanda ya mace ta aihuwa ce ba za a shiga gurin ba. Bello Turji je Nijar ma je sansani. A 'yan Boko Haram kin da suka addabe ku, mu muka zo 'yan Nijar aka kama, aka daƙile, aka kai ma kusan an kusa ƙariya. Buhari, Allah ji karan shi, ya zo, aka zo aka samu da Nijar da Chadi suka yi ƙoƙari da Kamaru, aka samu aka daddakile Boko Haram hatta kusa ƙariya ma. To a lokacin na abubuwan wanda akwai waɗanda suke moriya da harkar Boko Haram kin a can daga cikin 'yan gwamnatin, abin ya tsaya haka nan. Saboda mine? Saboda wannan budget da ake ba da na defense, saboda shi waɗansu suke so kal wannan ta'addancin ya ƙare a Najeriya, saboda a ci gaba da duk inda jihar da akwai ta'addanci, to wannan gwamnan iya samun kuɗi ko sanatokin iya samun kuɗi. To wannan duka 'yan Najeriya sun san da haka da yawa. Kuma ni na zama na Najeriya, yanda na san aƙidar ɗan Najeriya haka na san ta ɗan Nijar. A kowane fanni zan iya gaya ma ga inda abin da ɗan Nijar zai yi zan gaya ma, ga abin da ɗan Najeriya zai yi zan gaya ma, ga abin da ɗan Najeriya ba zai yi ba zan gaya ma. Duka na san al'umma ɗaya ce. To wannan shine bawan Allah wannan da yake fashin bakin shi a kullum, yake zawa iya karerakin shi da dama. A wani lokaci da shugaban kasa huto ya wayansu bayani, sai huto yake nema ya karyata, a ai ba haka ba ne, yan ta'adda ina suke da wani makami wanda za su iya baso drone ko kaza kaza kaza. Kai da ba soji ba, baka da wani ilimi na bisa kan wannan, wai a wai shi expert ne wai a bisa kan harka na ta'addanci. To kuma kana matsayinka na expert baka sani ba wai Lakurawa ba daga Nijar ba suka huto. Kana matsayinka na expert baka gane ba su ya aka yi Boko Haram kin nan hal suka girku a nan, babu hannun gwamnatin ku a ciki, kuma babu wanda suke taimaka musu da information da sauransu da abubuwa, duk wannan ba a sani ba. To kuma Nijar wai a wasu suka tahi suka fita daga wannan, gashi da suna wannan haɗaka da aka yi ta a yaƙi Boko Haram, shi ya ka haka, wane ne wane ne, kaza kaza. Nijar ta huta. To Nijar ta yi iya gwargwadonta. To ku kun ƙi ku tashi a yi hanyar da ya kamata a daƙile su. Ana daƙile su ne kuma hallo in suna taimaka musu ana ci gaba. Wani irin yaƙar su za a yi? To wannan shine saboda ƴan uwa diya sun ce wannan bawan Allah nan iya ta ƙarya da yawa, ya kamata gaskiya a zo a ɗan wannan kinshi kwa, a ɗan daidaita mishi sahu, a kwatanta mishi, bai san ba menene ma harakar ta cewa a abin da yake faruwa ma a Najeriya ma bai gane shi ba. To wannan shine Boko Haram kin wannan da Niger da Chadi da Kamaru sun yi ƙoƙari sosai. Sai kasance abin da ya sa Niger da Chadi duka suka tahi saboda sun ga kamar 'yan Najeriya ba da gaske ba suke, bisu so su yaƙi Boko Haram kin, bisu so su kawo ƙarshen ta'addanci. Ba da gaske suke yi ba, ba da gaske suke yi ba. Don haka mu dawo yanzu shi batun wannan abin ne wannan tentative de déstabilisation da aka mumu a Niger, wanda na gaya muku yaƙi ne aka kawo mu. To alhamdulillahi, sojojinmu jajirtattu ne. Sojojinmu wannan 'yan ta'adda da suka zo ƙofar raggo ce suka musu. Kuma aka ce wanda ya riga ya kwana sai ya riga ya tashi. Kuma gwamnatinmu suna da cikakken bayanai waɗanda 'yan ta'addan nan tuni an san shirye-shiryen da suke, aka ƙyale su don a ga maƙurarsu, a ga wanda suka turo su. Ai akwai wani lokaci za a ƙyale mutum don a ga ina maƙurar shi, kuma a kama shi, kuma don ya ƙara tona asiri da sauransu. An san an riga an hi ƙarfin shi. Kuma a nuna muku jajircewar sojojinmu da na kwatanta muku su waɗannan ƙwararru ne a bisa kan aikinsu. Da cikin ikon Allah babu wani kuma soji namu da ya faɗi, sai waɗanda aka samu guda huɗu da suka ji rauni.
Duka 'yan ta'addan waɗannan kusan da suka zo, an aika guda 20 lahira, sauran suka tsere, sauran da hannu ma aka yi ta kama su, kamun hwara aka musu a nan Nijar. Kun ga mazaje. Daga cikin 'yan Nijar har akwai wanda mata suka fito, 'yan ta'addan kamun hannu aka musu a Nijar. To Najeriya da inda ɗan ta'adda zai zo ci sansani, ya ɗaga bindiga ya fafa fafa, ya ce in akwai ɗan da mace ta aihuwa zo. Bello Turji gashi nan shekara nawa. Duk da yake nace muku Bello Turji da shi da 'yan gwamnatin duka tare suke tahiya, da 'yan ta'addan da 'yan gwamnatin tare suke tahiya, da 'yan Boko Haram kin da 'yan gwamnatin, akwai diyan da suke da alaka da su. Ya za a yi a kawo muku ƙarshen ta'addanci Nijeriya? Za su yi ta kashe ku ne. Kuma malaman ku sun ba ku fatawa, kuma kun ce roman demokradiyya kuke so. Kuna nan kuna shan roman demokradiyya. Ai roman demokradiyya shine kuke sha a Najeriya. Najeriya ta su Gowon, Najeriya ta wancan lokaci na su Murtala Muhammad, na su TY Danjuma, na su gashi da suna Joseph Northern Garba, su Ironsi, waɗanda kuka yi sojawa zarata a can baya. Najeriya ta yi sojawa, amma tun da demokarasi ta zo ta kashe ma Najeriya sojoji. A da can in ka ce mun Najeriya akwai zaratan sojawa lokacin sa IBB, lokacin sa Abacha, to lokacin aka yi sojawa a Najeriya. Amma tun da demokradiyya ta zo, sojojin Najeriya aka yi banza da su, aka maida su kamar ma 'yan sanda hakan ga ko 'yan banga. Ina za su iya wani yaƙi su tunkari waɗansu jajirtattun 'yan ta'adda irin yadda 'yan Nijar suke yaƙi ba yau ba a Sahel kin nan? Ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Aka ce mahaukaci ma san inda yake zuwa, kura ma ta san gidan mai babban sanda. Ba akwai su ba, suna nan su ta yi sansani mana a Nijar. To don haka wannan shirye-shirye ne suka yi na su je su gani, su kwatanta ƙarfin sojojin namu na AES, kuma hallo su je su gani in za su iya a nan aéroport kin su gani, a ce a sun iya sun kama aéroport. To kenan yanzu in sun yi, yanzu sai su koma yanzu abin da za su yi na gaba kenan. Na gaba kuma ina ne za su kai hari, ina za su yi? Daga ƙarshe ma a ce Yamai ta faɗi, sun kama Yamai, sun je sun huddo wancan ajiyar tasu, shine Bazoum da suka ce za su je su kuɓutar. Suna na har yanzu kenan da cewa su kuɓutar da shi. Saboda mi? Saboda su tarwatsa Nijar kin, saboda sun san in sun huddo Bazoum ma a yanzu, wallahi sun matallahi, Bazoum kin kanshi in huddo shi yasa aka ce zo ga Nijar ne ya ikonta, ba zai iya ba. Saboda wane ne 'yan Nijar kin yanzu wanda suka san ciwon kansu za su yarda? Wanda tun da ƙasar da aka ce za a kawo mata hari, kana cikin ƙasar, kuma yanzu mabiya Bazoum suka yi ta murna da aka kai hari. A yau yau kin nan an yi ta turo mana ababe wanda suna murna a lokacin da aka kai hari, amma a yau sun ji haushi. Babu irin haushin da ba sa yi, suna zagin CNSP, suna aibatawa, suna zagin shugaban kasa, ba abin da ba sa yi. Duka yanzu haushi suka ji. Su an ce Faranshi sun ce Niger February daga ta zo Niger ta ƙare. To wannan shine abin da suka yi yunkuri su yi. Suka ce an ba Niger Février, Niger ta ƙare. Le Niger suka ce va tomber en février, haka suka ce. To amma ina, Allah shi baya barci. To wannan yaƙi ne aka kai mumu, ba wai wani ƙaramin hari ba ne fa. Saboda mi? Saboda alhamdulillah sojojinmu sun jajirce, kuma waɗannan les Russes là, 'yan Rasha waɗanda suke nan suke kula da guri, akwai makamansu da aka kawo waɗanda suna training kin sojawan mu a game da waɗannan makamai. Duk makamai da aka saya, to sai an kawo waɗanda su, shi yasa ake ce musu instructeur russe, wanda za su zo ne waɗannan na'urori har duka sojoji sai sun kware a game da su. Kuma sojojin mu a yanzu duka yawanci duk na'urorin da aka kawo, sojojin Nijar sun kware a game da su. To amma har a yanzu tunda muna ci gaba da sayan makamai kenan, 'yan Rashan kuma a gurin su muke saya, to kenan duk makaman da muka saya kuma su suke zawa kuma hallo su ƙara duka su yi active kin komai da komai. Kuma kun san muna da système de défense anti-aérien, muna da gashi da suna shine wannan da muke da defense kin nan, shi ya taimaka da drone waɗannan 'yan ta'adda suka zo, uwayen gidansu suka ba su drone da sauransu. Drone kin nan su ne aka yi ta kaɓowa, shine aka tada wannan système de défense anti-aérien wanda mutane ba su saba ba jin irin wannan ƙaran wannan wanda suke aéroport da gata da suna da Tallage. To wannan système de défense anti-aérien kin shine aka yi ta ganin wuta tana tashi a sama. Wutan nan da take tashi a sama shine don ka wannan abu ne wanda ke kakkaɓo ababe. To a lokacin aka tada shi, su wai su sun so su yi irin suna tsammani wai sun ga Trump ya je ya yi Venezuela ya yi wani mi, wai shi ma Macron.
Wai shi ma irin wannan, wai su Benin kin wannan da su Cote d'Ivoire, wai profondeur stratégique kin shi ne. Kai da kake tare kai wannan strategy, wani irin strategy ne? Wai Benin da Cote d'Ivoire su ne gashi da suna profondeur stratégique kin shi. Daga nan ne daman za a zo. Shi yasa da aka kore suka koma Benin, saura suka ta yi daman Cote d'Ivoire suna can. To wayannan daga Cote d'Ivoire kin, daga Benin, daga nan da aka tsara wayannan 'yan ta'adda, daga nan duka aka tsara su. Alassane Ouattara ya sani, Talon ya sani, amma 'yan ƙasashen su ba sani ba. Shi yasa kwanan nan guda biyu in kuka gani duka 'yan ƙasashen Cote d'Ivoire da 'yan ƙasashen Benin suna ta zage-zagen su a saman yanar gizo, suna zagin duka magabatanmu, wai a shugaban ƙasa ya fito ya ce sun kare haushi, su yi shirye, mu za mu yi ruri ruri na zaki. Sun yi ta haushi. To ba za mu tsaya ba mu shimfiɗar da hannu, tunda wannan hari da suka ka ƙasar mu ce suka so su tarwatsa fa. Inda a ce ban mu da makamai a irin wannan hari da suka kamo mu, da wallahi wani zancen ake. Yaƙi ne wannan hiver noir da Ibrahim Traore ya ce a lokacin da suka yi taro na Bamako. To wannan hiver noir ya fara. Wannan shine hiver noir kin yaƙi, an fara shi yanzu. On est en guerre. 'Yan Nijar, ku gane muna cikin yaƙi, muna cikin yaƙi. To wannan hiver noir kin wannan ya fara kenan. Mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kare mu, kuma Allah ci gaba da kare ƙasar mu a game da duk wani makirci da za su kulla. Kuma duk abin da kuka ga shugaban ƙasa zuwa ya magana, to ya san iya da masaniya komai. Duk abin da waɗannan annamimai za su yi, wallahi a tahin hannun shi suke. Saboda da suka zo ma tuni an san da za su zo, aka ƙyale su, aka musu ƙofar rago suka shigo. Da suka faɗa, to a lokacin nan sai da aka ƙyale sun yi babbabakin su, sun abubuwan su, aka yi activate kin duka waɗannan système de défense anti aérien, drone kin su da an yi duka dan su samu in wancan sun dan musu buɗe musu wani guri, sai a zo da drone da sauransu. In ya so an kama aéroport, in ya so sauran aje abin da za su yi su yi su gani kaza. Ina ba su kai labari ba. Ana aka shahe su, aka tattaka su, hali yanzu ana nan ana kama su. A yanzu maganar da nake muku, sun ruɗe paske a lokacin da suka ji bama baman mu suka tashi suka ruɗe. Uwayen gidan nasu su ma suka san inda suka yi suka ɓace. Drone wanda aka samu duka wannan le système de défense anti-aérien duka an kakkaɓo abin da aka kakkaɓo, ba abin da ya zo ya faɗa, saboda ciel kin Yamai duka an tsare shi. Wannan système de défense anti-aérien kin ya kare duka wani abu, ba wani abu wanda zai zo cutar da mu. To inda yau ba mu da makamai irin wannan na Rasha kin nan, da yaya ne abin yake? To shine anan nake kira da ci gaba da taimaka ma wannan gidauniya ta ceton ƙasa, saboda da ita ce za mu ci gaba da sayan makamai. Wa'annan uwayen gidan nasu za mu yi maganin su, saboda na gaya muku yaƙin Rasha da Ukraine ne aka maido a nan Sahel. Kuma wannan 'yan Ukraine kin, drone kin yawanci waɗanda suke zuwa su samu daga ko Amurka ko wani mi, yawanci drone kin 'yan Ukraine kin suke kawo ma waɗannan 'yan ta'adda, saboda sun san su waɗannan 'yan ƙasashe na Sahel allié kin Putin ne. Kenan bari yanzu su zo su ma su yi déranger kin Putin a nan, tunda waɗannan allié kin shi ne. Yaƙi ne ake. To yanzu su kuma waɗancan 'yan sai da yawo allié kin 'yan OTAN ne ko 'yan Union Européenne. Yanzu in ta kabre, babu zancen sani, ba wani sabo ne, tunda daga gidajen ku ake kama matsala ko, to dole mu ma sai mun kai muku matsala. Bai yiwuwa ba za mu taɓa bashin huɗa hannu yanzu mu ƙyale. On est en guerre, yaƙi ɗan yaudara ne. In kai shiru ka ƙyale, to kai za a zo a kashe ka, a halaka ka, tunda mun san ga inda matsalar take hutowa. Matsala daga ina take hutowa? Benin, Cote d'Ivoire, wani lokacin Nigeria, duka daga nan matsalolin. Amma dai wannan karan dai shi dai shugaban ƙasa ya ce Macron, ya ce Talon, ya ce Alassane Ouattara, kun yi haushi, kun yi haushi, to ku shurari gurnaninmu, gurnanin zaki. To wannan maganar da ya waɗi duka ciki ya ɗuri ruwa, duk cikin su ya ɗuri ruwa. Kuma wallahi gara cikin ku ya ɗuri ruwa. Allah yanda kuke nan kuke kuntata mu, bi iznillahi ta'ala sai kun yi regret. Alassane Ouattara, Talon da su Tinubu duka, har da Tinubun, duk da yake shugaban ƙasa bai zana Tinubu ba, amma Tinubu a yau Menene yau alaƙar shi da su Amurka nan da su Rasha wannan da Amurka da Faranshi? Amurka da Faranshi me yasa suke so? Ba Najeriya kaɗai suke kai ma ba hari, tunda in suka zo yanzu Amurkawa dama mun kore su wannan base kin su ta Agadas. To kuma Amurka duk wannan abu ba wanda kai nasara son kuɗi. Za su yi ƙoƙari a nan Amurka suna faɗin cewa a wane ne ai terrorist daga Sahel suke fitowa. Haka Isufu Tuggar ya ce ai wane ne ai Sahel kin ne ita ce problem, amma in su za su musu maganin terrorist ko ma Sahel suka shiga su je su bi su. Shi dai abin da yake fata kawai in dai Najeriya dai za ta huta kenan duk sauran su samu matsala. Wannan ita ce diplomasiyar Isufu Tuggar, ita ce diplomasiyar Isufu Tuggar. To don haka Allah ya sa 'yan uwa ku gane halin da muke ciki wa'annan ƙasashenmu. Wa'annan nasarin duk wanda suka ba su mafaka, wallahi Allah sai sun yi nadama. To baban zaba da shugaban ƙasa ya janyo sunan Talon. Talon wane ne Talon? Ba akwai base militaire ba a dan ta gashi da suna ta Faransawa a gurin shi, a nan suke, a nan ake ba 'yan ta'addan training tsakanin Cote d'Ivoire da can. Yawanci waɗannan waɗanda suka zo mumun Alassane Ouattara da shi da Macron da wannan gashi da suna Talon, duk wannan abin da aka mumu na ran nan kin da hannunsa a ciki, sun san da su. To don haka insha Allahu su ma su tsaya su gana su. Wannan shine magana da aka ga musu, babu wani kwana-kwana ne, babu wani kwana-kwana. Kuma insha Allahu Allah zai ba mu nasara a saman su. To don haka 'yan ƙasa mu ci gaba da taimakon wannan gidauniya ta ceton ƙasa saboda mu ci gaba da sayan makamai. Yanzu inda ba mu da waɗannan système de défense anti-aérien kin, yaya mai za ta kasance? To wallahi Allah ina gaya muku, wannan kuɗaɗe da muka tara da su ne aka sayi waɗannan makamai da suka kare mu da ikon Allah. Wannan hari da aka kai mu, yaƙi ne aka kai mu ba ƙarami ba. Sojanmu sun yi aiki fa, ku jinjina musu. Sojojinmu da Garde Républicaine da polisai da gendarme dukkansu sun yi aiki. A minti 30 suka kare da su kawai, abin da ya saura sai ratissage, saura suna ta gudu, saura da hannu aka kama su, har da mata sun huto. Wajen ƙarfe 12 aka fara abin a nan, ban yi kwana ba, 'yan gwagwarmaya na Nijar suka yi ta kira na, Alhaji Bubakar ba lahiya, aéroport ana ta halbe halbe, babu lahiya, yaya? Wannan ya kira ni, wannan ya kira ni, na ce a to ku huto maza maza, ku kira, ku kirayi duka jama'a, al'umma ta huto. Wani suka ce ayo ba gani aka, nace babu zancen wani banni ganin, kowa ya huto. Ɗan Nijar sai dai a kashe mu, in ma su wane ne suka zo sai dai mu mutu. Inda ina da fuffuke ai da na fuffuke na tafi. Jama'a ko suka huto da daddaren suka huto, kuma shugaban ƙasa ya tashi tun da farar safiya ya tafi gurin. Minister na défense namu Salifu Modi tun wajen kusan cikin daren ma ya tafi gurin. Kuma duka sojojinmu suka je gurin tun da duhu-duhu suka taho gurin. Shugaban ƙasa a can ya karya. To wannan shine ake ce ma jagora. Lokacin da ake kashe 'yan Najeriya, Tinubu ya taɓa zuwa je ya gani su aka kashe? Tinubu ya taɓa zuwa inda ma aka kashe wani? An taɓa hutuwa ma ko Najeriya a zo a zage ta, a walakanta ta, Donald Trump ya huto zagi Najeriya? Kun taɓa gani wani Tinubu ya huto tun da aka zaɓe shi ya zo ya ba da wani speech? To wannan ka ce irin wannan jagorori ne? Jagora wanda al'umma shi ana kashe ta ba zai taɓa bazawa ce ga muna jin ciwon abin da ya faru, kuma ya zo ya isko sojoji ya ba su nasiha, ya ba su kaza. To wannan 'yan demokradiyya ne. Kun ce demokrasi kuke so, kuna nan kuna shan romanta. To shugaban ƙasa da yake jagora ne shi kuma soji ne wanda ya gumurzu a hilin daga, ya tashi ya zo isko sojawa ya jinjina musu, kuma ya jinjina ma 'yan ƙasa da suka huto da daddaren wannan suka zo suka kawo goyon bayan su ga sojojinmu. Saboda Nijar yanzu kowa soji ne, babu farar hula, babu mai kaki, kowa soji ne. To Allah ka ƙara ba ƙasar mu kariya. Kuma waɗannan waɗanda suke da hannu a ciki, insha Allahu za su ji mu, insha Allahu, kamar yadda shugaban ƙasa ce, bi iznillahi ta'ala za su ji mu. Yanda suke kamun wannan matsala, matsala sai ta je gidansu insha Allahu. Don haka wannan hiver noir kenan an fara shi. To wannan tanadi ya zama wajibi mu yi tanadin ƙarhi, kamar yadda Allah ya ce kafirai sai kun musu tanadi na ƙarhi.
Allah ya ce ku musu tanadi na ƙarhi, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Allah ya ce ku musu tanadi na ƙarhi, kuma hallo ku je ku samu abubuwa na sufuri ko abin hawa ko mi, yanzu kamar a ce su drone sonimi. To shine saboda ku tsoratar da su. Ai da suka zo mun tsoratar da su ko, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Mun ba 'yan adawa tsoro, tsoro suka ji mana. Yau da suka ji ba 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 suka rikice da yawa. Daga nan ma kawai suka kwanta, aka yi ta kama su, saura aka tattaka su. Inda ban mu da makamman, inda ba a tara kuɗin aka sai makamman ba a wannan. To 'yan Najeriya, kun ga irin lugudan wutan da aka yi daga sama. Wannan na Niger ne, wannan makamai ne na Niger wa. Kuna gani yadda sansanin samaniya ya jajjawur. To wa'annan wa'ansu irin makamai ne na fitar hankali da Niger take da shi. Don haka 'yan Benin sun gani, 'yan Cote d'Ivoire sun gani, a talabijin sun gani. To wannan sojoji na AES, a gama duka waɗannan yanzu 'yan sai yawo, rundunar sai yawo, wallahi za su tashi da su a 'yan mintuttuka ko awa guda nan za su lashe su. Sai yawo mice ce? Babu komai a sai yawo. Su wannan karnan horautar horon shi ne. Kuma yanzu a karnan horautar ma nawa ne suka yi saura? Kare uku ne ko kare huɗu suke tare da Macron. Macron da gudu horon shi sai mun kore ta. Wa'annan runduna nasu dole ne il faut que mu kore su daga frontière kinmu. Wanda suke Cote d'Ivoire sai sun bar aiki, wanda suke Benin sai sun bar aiki, kuma mu ci gaba da rayuwa da 'yan uwanmu na Benin da na Cote d'Ivoire da na Najeriya. Na Najeriyan sai sun bar aiki. Dole in muna so mu samu kwanciyar hankali a Afirka, les bases militaires wannan otaniyan la sai sun bari wannan bododinmu. In suna nan, ba za mu taɓa rabuwa da ta'addanci, saboda ba su taɓa ka wani ci gaba a ƙasashenmu. Duk wanda suke zauwa da sunan za su kawo muku wai taimako a bisa kan fanni na tsaro, na rantsi da Allah ba za su kawo muku ba taimakon nan, za su kawo muku 'yan ta'adda su yi training kinsu. Ku gane da wannan. To wannan shine yaƙi ne aka kama Nijar. Kuma hallo abin da ya sa, saboda daman Macron ya ce ai wannan uranium nasu ne. Eh, akwai maganar uranium kin a ciki, amma uranium kin wanda ake gwadowa ana cewa wai satellite ya gwada shi, gashi na a aéroport. Wa ce muku aéroport yake? Gwamnati bata faɗi ba, Télé Sahel bata faɗi ba, babu wanda ya san inda uranium kin yake. Ni dai Alhaji Bubakar Musa Garba ban san ba inda uranium yake, ba wanda ya san ina yake. Kuma 'yan Niger waɗanda kuke social media, daga yau ku bar irin wannan abu wai a ga uranium kinmu ya huce, ya fito daga Agadas ya kaza. Muna tare da abokan adawa yanzu. Waɗansu har na ga 'yan fashin baki suna cewa a ta ga Lome ne, bi Port de Lome ya bi, ya bi wane ne, ya bi wane ne, babu wanda ya sani. An saida shi 170 millions de dollars, wane ne, kaza kaza. Eh, an yi estimate kin valeur kin shi. An saida shi, ba a saida shi ba, ni dai ban sani ba. Gwamnati bata fito ba ta faɗi, kafa ta Télé Sahel bata faɗi ba. Don haka duk wanda yake fashin baki yake cewa kaza, kawai iya shaci faɗi ne. Wannan shine, ni dai ban sani ba, gwamnati bata faɗi ba, RTN bata faɗi ba. To duk abin da ku ji ba su gwamnati sun faɗi ko RTN ta faɗi, to kaka zo ka kaya da abin ka ce a gashi nan. Don haka wannan shine. Amma lalle uranium kin, saboda horon shi a rasar wannan asarar ta uranium da ta yi, shine take yunkurin sai ta kawo wannan hargitsi a Niger. Kuma yanzu ta san menene yanzu Bazoum in ta yi libérer Bazoum, Bazoum ina zai Niger yanzu, ya zai yi ikon Niger? Wanda kuke goyon Bazoum, bayan Bazoum, yan Bazoum wayannan duka kadangarin da suke hutowa suna wani goyon Bazoum, suna wani wane ne, suna murna, suna abubuwa kaza kaza, da yawa sun yi ta kwaɗi cewa a ai kaza sai kun samu matsala kaza kaza. To a yau sun komo yanzu kumiya, kuma yanzu an fara aibata kaza kaza. Yanzu suna na suna décourager mutane kar su ba da wai wannan taimako na gidauniyar ceton ƙasa, saboda na 'yan uwa sun yi ta kira na a an ce wannan gidauniya ta ceton ƙasa, ai wadda take amsar gidauniyar ana ba ta salaire ta 3 miliyar, wane ne? Duk wanda ya gaya muku wannan ƙarya ce. Kuma waɗannan 'yan Bazoum ne da saura waɗanda suke 'yan siyasa, waɗanda suke na suke campagne kin nan ta wannan ta désintoxication na duk dan a sa ma mutane kar su taimaka. In ba ku taimaka ma ba, ƙasar in ta watse, wane ne ya asara? Su waɗannan abin da suke so ne a yanzu, su ji suke za su dawo mulki. Babu zancen yanzu wani démocratie. Ku gane wannan, ku da kuka riƙe kuɗi alhazzai na 'yan siyasa kuma kuke mana huci diya, sun ta kawo mini rahotannai.
Alhaji Bubakar, waɗansu ana tahiya da su a nan, kamar yau da safe suna CNSP, da dare kuma hallo suna adawa. To wannan duka tahiya tana tahiya ai. Duk za a hudda wuta, hudda na kogo ne. Duk za a yi maganin su. Kuma munafukan nan muna ta musu addu'a. Waɗanda suke zagon ƙasa a cikin tahiyar, insha Allahu Rabbi, tahiya tana tahiya, duka za a yi maganin su. Muna ji, ni da kaina ina jin maganganun da suke yi.
Thank you very much.
Muna jin maganganun da suke yi. To su suke décourager mutane yanzu don kar su taimaka ma wannan gidauniya ta ceton ƙasa. Wai Racky Djermakoye ana bata salaire na 3 milliards. Da yawa suka gaya wannan ƙarya ce, wai ko wai a cikin wai kuɗin da ake ba da ana bata pourcentage, ana wane ne wane ne. Wai wa'annan duka 'yan Bazoum ne suke muku wannan, ku kiyaye. Ku kiyaye da wannan. Ku kiyaye. Don haka ku ci gaba da zubawa.
Yanzu a cikin hali na yaƙi
kuma wannan jihadi ne muke yi. Babban jihadin da muke shine kare addinin mu, kare ƙasar mu, kare al'ummar mu. Wannan kuɗi
It was just after midnight in Niamey when the sound of gunfire shattered the quiet
da aka zuzzuba, tunda kun gani duk waɗansu abubuwa kafafe ba mu zuwa mu nemi taimakon gurin wani, ba ma bara a yanzu. Babu wani wanda za mu je wata ƙasa mu ce ta ba mu wani abu, da kuɗin mu ne muka sayi wannan makamai. Wannan makamai kuma da kun ga amfanin su a shekaran jiya. In ba dan muna da wannan makamai ba, système de défense anti-aérien kin nan, wannan sol-air kin nan, duk su ne suka yi ta bubbuge duk waɗannan projectile kin nan da suka yi da Niamey, da Allah kaɗai san abin da zai faru. Da sun kashe ƴan uwanmu, sun kashe iyayenmu. To Allah cikin ikon shi, da wannan makamai da muka saya, muka yi tanadi, muka yi riko da sababi, da 'yan Rasha da suka zo kuma su ma sun taimaka mu, kuma shugaban ƙasa ya gode musu. Saboda duk wanda ya maka, ka gode mishi. Saboda ɗiyauci na shugaban ƙasa, duk wanda zai mishi ba zai mance ba. Haka Mali da Burkina da Lome, wannan Togo sun taimaka mu lokacin da aka yi juyin mulki. Hutar shi ta farko ina tafi? Burkina, Mali, Togo. Saboda duk ɗa na gari in ka mishi abu bai mancewa. To wannan haka ne, kuma ya gode ma 'yan Rasha bisa kan jajircewa da suka yi a bisa kan position kinsu da suka zamna, kuma suka yi garde kinta da kyau, kuma suka yi abin da ya dace su yi. 'Yan ta'adda suka sha wuta, suka babbake sojojinmu, suka babbaka su.
We solemnly remind the primary sponsors of these foreign mercenaries, notably President Emmanuel Macron of France, President Patrice Talon of Benin, And President Alassane Ouattara of the Ivory Coast.
wanda suke zuwa sai su zo. Sun zo da yawa ne suka zo.
We have spent enough time listening to them back in the city of Bouaké. However, the time has finally come for the tables to turn, and now they must get ready to listen to us. I swear it.
Suka yi ta Yanzu ana bi ana kankamawa.
Africa has been attacked before. But this time, Africa is answering back.
Tunda ni wannan bature so ne a wanke fuskar shi. In ya so, in aka wanke fuskar shi, aka ɗauki hoton shi da kyau, a watsa shi a social media, tana yiwa 'yan family kin shi a can Horon shi in sun gani su tambayi Macron ya aka yi dan mu ka kai shi can aka kashe shi. Wannan zai tada ma kuma wannan gashi da suna wannan Macron zai tada mishi wani bala'i a can Horon shi. Gaban nan duk wani hori da aka kashe, a wanke huskar shi da kyau, a ɗauki hoton shi. Gashi nan a mace, a ɗauki hoton shi. Wannan shine shawarar da nake badawa. Iya taimaka saboda harakar communication haka ne, kuma yaƙin communication muke. Kuma su nasaru abin da busu so yau Amurkawa akai yanzu ba suna so su je su yaƙi da Iran ba.
See Nigeria, na we dey do ourselves.
Iran in aka je Suka kashe soji guda 20 ko 30. To nan Amurka za a tashi a fara ma Trump zanga-zanga. Ko wanda suke goyon bayan sai sun wasa. Kuma Iran za su tafi, kuma in suka tafi Iran kin nan sun shiga kabarin su ne. Wannan Iran za su tafi, na gaya muku wannan yaƙi c'est inévitable tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Wannan yaƙin na ga ya jima ma da ba a fara shi ba. To in aka fara shi, Rasha da China za su shigan ma Iran, suna shigan ma Iran, yaƙin duniya na uku ne. Mu ma Afirka ga front can an buɗe. Déjà wannan hiver noir ya fara. Hiver noir a ciki za mu kashe traîtres da yawa. Waɗannan duka traîtres kin wannan, les présidents traîtres là da suke nan à nos frontières. Da yawa waɗannan yaƙi ne za a yi yanzu. Babu zancen Europe sai da suka yi yaƙi aka zamana lafiya. Europe ai tsakanin su ils se sont fait des guerres. Shi yasa ai wancan tsohon shugaban ƙasar su mai goyi wannan wanda ake ce ma Sarkozy ya ce y a pas de barbares, ya ce comme les blancs, ya ce babu dabbobi wanda suka yi yaƙi kamar nasaru fararen fata, saboda sun yaƙi tsakanin su. To mu Afirka ba mu saba bayin wannan. To yanzu tunda dai ana turowa, ana ta zuwa daga makwabta, ana cutar ka. Yau a je a laɓe bayan wani gidan wani, A zo a kashe 'ya'yanka, gobe a koma. Shi yasa shugaban ƙasa ran shi ya ɓaci. Ban taɓa ba ganin ran shi ya ɓaci kamar haka. Maganar da ya yi, kun san ran shi a ɓace. Ya ce Talon, ya ce Macron, ya ce kai wannan gashi da suna Alassane Ouattara, kun yi haushi. Ya ce to mu yanzu za mu yi ruri. Saboda kamar kai ne mai gida, kullum ana kashe 'ya'yanka, ka tashi yau an maka ɗaya, gobe an maka ɗaya, jibi an maka ɗaya, gata an maka ɗaya, ya za ka zamna? To wannan amana da suka ɗauka ne a kansu. Sun sani shugaban ƙasa amana ce ɗauka, ya sai da rayuwar shi. Ya sai da rayuwar shi wallahi a game da ƙasar nan. To wannan kuma harin da aka kai mumu ya ƙara haɗa kan 'yan ƙasar Nijar. Shine Allah ya ce, "Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Wani abun za ku gan shi sharri ne, amma alheri ne gare ku. Shine aka ce à quelque chose malheur est bon ko? To ga aya ta Allah. To wannan abun sai ya ƙara haɗa kan 'yan ƙasar Nijar.
Imagine looking out your window just before midnight.
wanda aka Wallahi kwanaki biyu kin wannan suka yi ta kira na suka ce, "Alhaji Bubakar, wannan tahiya ita ce gaskiya.
Imagine
Wannan shugaban ƙasa lalle wallahi Allah a cikin tarihin Nijar a yanzu, a kakkafa yanzu ka ɗauka Nijar ma a yanzu nan babu wanda yake ƙaunar ƙasar nan ta Nijar fiye da kanshi kamar shugaban ƙasa. Wa'annan jarumai namu da muka yi, shugabannin ƙasa sun huce, kowa ya zo ya nashi. Tanja ya tafi, suna ganin Tanja kaza ne, to yau ga Tchiani ya zo. Wanda ya ce ma Turawa, to tunda Tanja ya ɗan ɗaga muku ƙafa ma, to yanzu ne muke neman inci na ainihi. Kuma wallahi summa tallahi in muka riƙe muka haɗa kanmu 'yan Nijar, ina muku albishir, billahi allazi la ilaha illa huwa, nan da shekaru su zo yaƙin za su mumu fa, kal ku ji tsoro fa, za a halba, za a shigo, za a yi kaza. Amma in muka haɗa kanmu, ba a taɓa ba samun incin kai sai an sacrifice, za mu rasa 'ya'yanmu. Wannan haka ne, kamar yadda Ibrahim Traoré ya ce, hiver noir in ya zo za a rasa diya daga cikinmu, jini zai zuba, amma ya ce za mu ci nasara. To wannan shine abin da jan hankalin da ake, hiver noir ya fara, on est déjà en guerre. Wannan attaque kin nan guerre ce aka kamo babba, mun ci yaƙi. Wannan yaƙi ne babba aka kamu. To don haka 'yan Nijar mu tashi da kanmu, mu kama junanmu. Wannan waɗanda suke nan suke ba da wani fausse information, suke nan suke abubuwa da cewa wai a kaza, suke décourager mutane kar su zuba wannan a cikin gidauniyar taimakon ƙasa, ceton ƙasa, Fonds de solidarité. Wannan ku ci gaba da zubawa. In ba dan Fonds de solidarité kin ba da ake zubawa a yau, da Allah kaɗai san halin da muke ciki a shekaran jiya harin da aka kai mu. In ba dan wannan makamai da muka yi tanadin su ba, wanda suka ba duka sansanin samaniya a tsare yake. A tsare, an tsare sansanin samaniya. Shi yasa duk wannan abin da kuka ta tashin wannan
An nana tun, an nana a témoigner Son Excellence le général d'armée.
Da ba mu da wannan, da drone ne za su yi ta halbin mu, za su yi duk abin da cible kin za su yi ta cibler. To ina duk abin da gitta, duk jirgin da gitta sansanin samaniya Nijar sai an baso shi. Ku gane, duk wanda yake nema ma ya je ya gani. Yanzu dai wannan essai ne sun gani, Macron ya gani, kuma Macron wallahi ya ji tsoro. Kuma maganan nan da shugaban ƙasa ya ji ya yi, Macron he da gaban shi faɗi. Ni na san inda na kun je kun taɓa wannan kin shi, Macron cikin shi ya ɗuri ruwa. Wa'annan su Talon, su Alassane Ouattara, kakkafkin su cikin su, ai ba wanda ya fito yi magana. Dan mi ba su fito ba suka yi magana? Dan mi ba su fito ba? Ai duk lokacin da shugaban ƙasa zai faɗo wani abu, wannan shugabannin ƙasashen ba wanda yake fitowa ya démentir ko ya fito ya ce a ai kaza kaza ne, na ji wani, ba su magana saboda akwai preuve kin, sun san sun yi abu. To Allah ya ci gaba da ba mu kariya. 'Yan ƙasa mu haɗa kanmu. Wallahi summa tallahi ƙasar mu tana bisa kan turba mai kyau. Kuma ina jinjina ma 'yan CNSP. Na yi farin ciki matuƙa, na kwana da baƙin ciki, amma da na tashi da safe na ga 'yan CNSP, na ga shugaban ƙasa ya zo, ga Salifou Mody, ga Sallau Barmou, ga Ibro, ga abin ne Tumba, an zo an zamana, a nan aka yi kari, aka sha shayi. Na ce to ni ma bari in sha shayi yanzu in je in kwanta. Taw. Allah ka sa mu dace. 'Yan ƙasarmu mu haɗa kanmu. 'Yan Nijar, Allah muku albarka. 'Yan Yamai, Allah muku albarka. Kun nuna kishin ƙasa, kun nuna son ƙasarku, kun ba 'yan uba kumya. Wa'annan karnai Na Bazoum da suke haushi. Wallahi wannan ku walakanci ne tattare da ku. Wannan mulki da ku dawo shi, wai a maido muku, wai kuna tsammani za a maido Bazoum ya zo ya ikon waye a Nijar wai yanzu? In kun ga ya zo ya ikon Nijar, na lahira ma sai ya dawo. Kuma kuna ji, shi Macron da ke nema zo ya kuɓutar da Bazoum, wai su zo su kama Nijar yaƙi don su hutar da Bazoum. A Lome tun bai haɗi ko Lome ko ya ce suna zauwa su yi tiran wani bal ko horon shi su zo su yi wani mi. Ya ce wanda za su yi su barin shi za su. Ku shiga cikin taitayinku. Zancen wai a maido Bazoum ya yi iko, na gaya muku, in kuka ga ya zo ya yi iko, to na lahira ma sai ya dawo. Wannan an kare page kin wannan, an yi tourner kinta kusa da wannan, c'est tourné, cette page là est déjà tournée. Ni ai ban ni kwana kwana, kowa sani. To, don haka ku shiga taitayinku. Wanda suke wannan suke ma biya su suna nan, kar su ba ku wani wannan, ku ƙyale su wannan. Aka ce baka marin mutum ka hana shi ya kuka. Ku bar su su yi ta hayaniyar su. Duk wani abubuwa da suke je suke kurce-kurce Facebook da wani mi, ku bar su su je su yi ta yi. Ya ina ke tasiri? Mutane nawa ma suka iya wani Facebook a Niger? Mutane nawa suka san Facebook? Yanzu amma ka je kawai yaro ƙarami ma in ka je Cani zai ce maka. Yara kankana, ni na ta gida. Ko police suka gani su ce mun, "Kai tonton, ga Cani can." E porteur de tenue yanzu duka Cani ne a Niger. To, yara an koya musu yanzu courage. Ko allura za a ma yaro, daga ya fara kuka an ce mishi, "A to ba za a kai ka ba, ka je ka ga Cani fa," sai ga ya fasa kuka. To wannan baiwa ce Allah ke badawa. Masu yin hasada sai ku yi hasada ku. Mai bakin ciki sai ka yi bakin cikin ka. Allah shi yake ba da mulki ga wanda yake so. Haka kuka cewa da aka ƙwace ma Mamman Usman mulki da su Hama Amadou, Allah ji ƙan ran shi, su suka ci mulki. Kowa sani Bazoum bai ci ba mulki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wanda ma ba ku sani ba ko ba 'yan Nijar ba masu jin Hausa, Allah kowa ya sani Bazoum bai ci ba mulki. Ya Bazoum zai ci mulki a je a jefa ƙuri'a tsakani da Allah? Da ƙarfi ya ce zai ci mulki kuma sun ci. Ya ce za mu kasa ku, ya ce kuma ba wanda ya isa wani abu. Ba haka bai faɗi? Taw. Haka O'o ya faɗi. Kuma su O'o ya ce uranium, ya ce baya da amfani, saboda uranium ake so a zo a kashe mu yanzu. O'o ya ce kowa ma ya zo ya ɗauka, to ya za mu yi da shi tun da ban ma iya? To da haka za ku sami indépendance yanzu da Allah nan. Bazoum c'est vraiment, c'est un président circonstanciel. A wannan kawai c'est un accident de la vie. Yasa kawai abubuwa dai rayuwa ce haka ne. Allah ya ce sai ya zo ya wannan 'yan shekarun shi guda biyu. Amma Nijar ta mishi girma ne. A bisa kan wannan Nijar sai mai aƙida irin ta su Général d'armée Abdourahamane Tiani. Sai masu aƙida za su iya tafiya da Nijar. Sai wanda suka samu irin wannan tarbiyya irin tamu, za ka iya tafiya da Nijar. Masu kishin ƙasa, masu tausayi, masu son al'umma na ci gaban ƙasarsu, wanda za su tsaya ma Turawa da kafirai da arna. To wannan sai su. To su yanzu waɗannan da yawa 'yan demokradiyya sun haɗa kai da su da kafiran. Sashen su iya taimaka ma sashi. Kamar yadda Alassane Ouattara da Talon suna taimaka ma Macron. Allah ya faɗi musu a cikin Qur'ani, "Wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd." Kafirai sashen su iya taimaka ma sashi. Sai Allah ya ce, "Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." In ku ba ku tashi ba kuka haɗa kanku, to wallahi za a yi babban fasadi, ta'addanci ba zai ƙare ba. 'Yan Nijar, mu haɗa kanmu, za mu ga ƙarshen ta'addanci. Waɗannan munafukai da suka haɗa kai da su da Macron za su yi kunya. Macron, Nijar ta kuɓuce mishi, Mali ta kuɓuce mishi, Burkina ta kuɓuce mishi, insha Allahu. Wannan AES ta kuɓuce musu. Don haka babu abin da za su yi. Wannan ku bar su su je su yi ta haushin su. Da yawa suna zagin mu, suna aibata mu, ba abin da ba a faɗi mu. Ko a nan Amurkan akwai iri-irin su suna nan. To amma wannan ainihin wannan ko kallo ba su ishe ni ba, ko saurare ba su ishe ni ba. Ba abin da za su yi da mu kuma. Ba abin da za su iya yi da mu, wallahi Allah. Kuma wannan CNSP ba abin da za su yi da su. Shugaban ƙasa ba abin da suka isa da shi, ba abin da za su yi da shi. Gani nan bari na ake cewa ko? Taw. Ba abin da za su yi kuma insha Allahu ƙasar mu ta tahi kenan. Yaƙin za su yi ta yi, amma za mu ci nasara. Ba su kare ba fa. Za su yi ta kawo hare-haren, amma sai mun kashe su, sai mun murƙushe su. Bi iznillahi ta'ala. Yaƙi ne aka kawo mu babba da izinin Ubangiji Allah maida musu makircinsu, kuma zai ci gaba da maida musu. Mu ci gaba da haɗa kanmu 'yan Nijar. Gidauniyar ceton ƙasa a ci gaba da zubawa, a ci gaba. Ko mumbari da za a riƙa yi na wa'azi yanzu na gaya muku fa, wa'azi ne za a yi fa na zaburar da jama'a. Abin da muke wannan a yanzu Nijar shine babban jihadi da muke yi na kuɓutar daga al'ummar mu.
Daman saboda shi Allah ya sa ya umarci manzan Allah ya jihadi, saboda a kuɓutar da al'umma. Sojojinmu abin da suke jihadi ne suke yi, saboda yau al'umma mu an zo an kama ta yaƙi, bu mu kai ma ba wani yaƙi, bu mu ka ba 'yan ta'adda muka laɓe su a Niger dan su kai ma Nigeria hari, ko su kai ma Benin hari, ko su kai ma Burkina hari. Saboda na ji waɗansu jahilai daga cikin 'yan Benin ko 'yan Burkina wasu sun huto suna live, wai dan mi wai bu su ce ba wai mu dan menene muke da wai Rus sun zo Niger ko mun yi alaka da Rasha. Rasha ta taɓa zuwa ta kai ma waɗansu 'yan ta'adda suka kai mata hari? Rasha ta taɓa mallakar wata ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka? Rasha ba ta taɓa mallakar wata ƙasa daga cikin ƙasashe na Afirka. Rasha ba ta taɓa ba kuma zuwa ta kai ta shirya 'yan ta'adda don su je su kai ma wata ƙasa hari. Amma ku Horanshi ita take ba 'yan ta'adda makamai, Horanshi ita ke koya musu drone, Horanshi ita ke ba su duka waɗansu renseignement da sauransu, da 'yan Boko Haram kin, da 'yan ISWAP kin, da 'yan wane ne, duka Horanshi ce. To don haka wannan shine, Rasha ba ta yin wannan, saboda a lokacin nan ai kun san da aka je aka kama Maduro, suka ce ai ga Maduro nan ai iya da alaka da Rasha kaza kaza. Maduro 'yan ƙasar shi suka cuce shi, general kin shi su suka cuce shi. Ai shi yasa kullum nake kira ga haɗin kai ga 'yan ƙasar mu da sojojin mu. In har sojojin mu suka haɗa kansu, 'yan ƙasa suka haɗa kansu, kuma Rasha tana nan, duka sojojin su da alaƙar da muke da Rasha, wallahi summa tallahi ba makurin ba, ko Amurka nan suka zo babu yanda za su yi da mu. A Syrie, Bashar al-Assad, sojojin shi aka je aka saya, aka gama da su, aka samu baraka ta ciki. Haka shi da kanshi Putin ya hudi, yace duka, yace mu, yace bin mu taɓa trahir kin partenaire kin mu, yace duk wanda muke alaka da su bin mu trahir kin su, yace sai dai in 'yan ƙasar su suka yi trahir kin su. Yace Venezuela, yace Maduro il a été vendu, haka Bashar al-Assad il a été vendu duka. To wannan shine. To in sun zo 'yan ƙasar da ya sun je sun haɗa kansu sun sayar da shugabannin, ya za su yi su Rasha? Maduro tuni duka waɗannan les systèmes de défense anti-aérien kin nasu waɗanda aka saya, wanda aka sayan su ne suke amfani, su suke sarrafa su. To ba su je ba suka yi appuyer kin bouton kin, ya za a yi aje a yi neutraliser kin waɗannan an saye su? Ita ma yanzu waccan Delcy Rodriguez kin yanzu shikenan, ita ma da muna ga mai aƙida ce. Trump yanzu ya ta ce za su shirya da Trump, yanzu Trump za su je su sami yarjejeniya, ya zo a ci gaba da harka tare da Amurka. Shikenan kenan, elle a vendu Maduro, ta sai da Maduro, shikenan. To wannan shine, voilà. Kenan wannan manahuci ne na cikin gida, an ci amanar révolution ne ta wannan Bolivar ta Chavez, sun ci amanar ta. A Syrie, Bashar al-Assad, sojojin shi su suka yi abandonner kin shi, suka je suka haɗa kai da wancan Alsharha Muhammadu Julani, shugaban 'yan ta'adda, suka haɗa kai da shi, voilà. To wannan su wannan haka ne abin da ya faru kenan. To don ku voyez, to abin da yasa kenan nake kwatanta muku Rasha da su Iran, waɗannan partenaire kinmu na kirki ne, da Turki, duka mutanen kirki ne waɗannan, muna iya tafiya da su, makamai za mu ci gaba da saya. Kuma wannan duniya kuna ga a cikin yaƙi take. Yaƙin duniya na uku shine muke gaka da shiga yanzu. Amurka ko a cikin wannan satin ban da tsammani Amurka za ta kai ma Iran hari, saboda wannan ba Trump bai isa ba, iya tsoron ya kai harin kwa, iya tsoron consequence kin, amma ba yanda za a yi bijire ma Isra'ila, saboda yanda yake tsoron Shedan Yahu. Tunda Trump bai san ba ma Allah ma, tunda Trump ba ruwan shi da addini wa, addinin Trump shine kuɗi, c'est un président transactionnel kamar yadda na gaya muku. To amma Netanyahu shi kuma saboda eschatology ya ce Trump ya zo a cikin wannan gashi da suna littafin su mai tsarki, shine zai yi accomplir kin wannan prophétie kin ta Grand Israel. Kenan Trump kuma iya so a yi flatter kin shi, an ce akwai sunan shi ma an kawo wannan sunan shi ne aka mishi décrypter, tunda ya kawo ya mai da Jerusalem ta kasance eternal capital of Israel. To kenan yanzu shi ya kamata kuma yanzu dama il est 47e président na Amurka, kuma hallo révolution iranienne don ka tana cikin 47e année kinta kenan, voilà. Kenan ya zo daidai haka ya zo a cikin Talmud. Kuma yanzu c'est le moment opportun a je a bugi Iran. Wannan Iran za su bugi Iran, Rasha ba za ta yi shiru ba, China ba za ta yi shiru ba, tunda yanzu akwai wannan navire de guerre kin American ya tashi daga wannan Gerald Ford, wannan ya huto daga China Sea ya yi wajen Iran. Iran suna exercice militaire kwanakin wannan da su da Rasha da China a nan cikin wannan teku na Fasha, wannan gashi da suna wanda ake cewa wajen Strait of Hormuz. Kuma yanzu Iran sun ce za su shut down kin Strait of Hormuz.
To abin da duniya take ciki ho kenan. Kenan 'yan Nijar, ina jinjina muku. Sojoji na Nijar, dukanku porteur de tenue, ina jinjina muku. Ku riƙe, ku riƙe da kyau. 'Yan CNSP, ku haɗa kanku da kyau, ku riƙe da kyau. 'Yan Nijar, mu kama junanmu. Kowa 'yan Nijar yanzu soji ne. Kuma diya sun gane yanzu da wannan hari da aka kai. Wallahi diya da suke cece kuce ma a can, suka ce ai ga waɗanda suke tura mu. Diyawa suka gaya mu, suka ce ko wani abin da aka kawo na article 12, wallahi suka ce akwai waɗanda 'yan Bazoum suka yi ta sa cikin wannan abin. Amma yanzu shekaran jiya suka ce da aka kai hari sun gane, sun tuba. Da yawa sun tuba, sun ce sun dawo. Allah saka muku da alkhairi. Don haka ba mu da wata ƙasa. Nijar kulu, Nijar izey kulu wangaaru no. Iri ɲa fo, iri baaba fo. Babu, a sinda Zarma wala Hausa, a sinda Fulan wala Balle, a sinda Bare-bari wala Tubu. Dukkanmu Nijar, babu Babarbare, babu Batibe, babu Bazabarme, babu Bahaushe, babu Bahullace, babu Ba'abzine. Dukkanmu 'yan Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke. To wallahi summa tallahi za mu ci nasara. Sojojinmu su haɗa kansu, kada wani ya zo shiga tsakaninku. To ba Horanshi ba, Allah ina mai rantse muku, ko Amurka ba ta cin galaba ga Nijar. Wannan shi kaɗai ne kawai nake so ga 'yan Nijar. Riƙon amana, haɗin kai, tawakkali ga Allah, sallah kan lokaci, addu'o'i na dare, a ci gaba kuma hallo da alƙunutu. Waɗannan munafukai da suka kai base na Horanshi da saura, insha Allahu za su tashi daga aiki. Wallahi za su tashi daga aiki. Ba sun yi ba nasu, za mu yi namu da addu'o'i da duk hanyar da ya dace, bi iznillahi ta'ala. Tunda ba za mu zamna ba su ci gaba suna déstabiliser kinmu. On peut pas rester comme ça. Ba bari ba za su yi. Su Talon sun rantse ne. Ai kun ji abin da Alassane Ouattara ya ce. Ya ce bai ma kowa wani raskwanal abin da yake, ya ce sai Macron. Macron shine Allahn shi. Patrice Talon, Macron shine Allahn shi. Ba bari ba za su yi. In muka yi shiru muka ƙyale su, gobe ma jibi ma gata ma za su turo su. Kuma mu kuma za mu aika su repos éternel ake cewa ko? To amma insha Allah mu ma on va pas rester toujours à la défensive, on va passer à l'offensive. Za mu tafi offensive mu ma yanzu. Ba a tsaya ba, za mu yi mu ma. Kullum ana kawo mu hari, ba zai taɓa yiwuwa kullum sai dai a kawo mu hari. To in duk sojin da ya kai kullum sai dai shi a riƙa kawo mishi hari, to wata ran sai an ci shi yaƙi. Duk sojin da baya kai hari, to an gama cin shi yaƙi. Haka manzon Allah ya faɗi. Kenan dole mu ma yanzu ya zama wajibi, yanda suke kai mu hari, sai mun kai musu hari. Ta ga duk hanyar da suke nema su déstabiliser kinmu, nous aussi on va les déstabiliser. Bai yiwuwa mu tsaya haka nan. To Allah sa mu dace. To don haka jinjina nake ga sojojinmu, jinjina ta musamman ga shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda yake shine gamji na Nijar a yanzu. Ya gwada mu jarumtakar shi, ya gwada mu damuwar shi. Bai yi ba barci, daman ba barcin ba yake wannan. Kullum a cikin nazarin yadda ƙasar za ta kwan lahiya ta tashi lahiya yake. Abin da yake gaban shi kenan, ina gaya muku, wallahi ba abin da yake ran shi, bawan Allah nan, kamar kishin Nijar, kishin yadda Nijar za ta sami kima. Wannan shine zuciyar shi. Abin da yake gaban shi kenan. Duk wani ƙanƙanin hayaniya da sauransu, wallahi abin da yake gaban shi, priorité kin shi, yanda ku 'yan Nijar za ku kwan lahiya ku tashi lahiya, yanda 'yan Nijar za ku samu kima da daraja da mutunci. Wannan shine abin da ke gaban Général d'armée Abdourahamane Tiani. Mu haɗa kanmu, Fonds de solidarité a ko'ina, a kowane majalisi, a ci gaba da zuba shi. Makamai muna da buƙatar su diya. Yaƙin nan hiver noir yanzu an fara shi da wannan attaque da aka yi ma aéroport, an fara hiver noir. Ça commence et ça va pas s'arrêter. Kenan ina kiran 'yan Nijar, birni da ƙauye, loko-loko, ku ci gaba da kawo taimako a gidauniyar wannan ceton ƙasa. Ƙasarmu tana cikin yaƙi. Manzon Allah haka ya ce lokacin da aka zo za a yi yaƙi na Tabuka a Madina, har da yara, kowa sai da ya kawo gudunmuwar shi, mai dabino ɗaya, mai dabino uku. Manzon Allah ce Allah saka da alkhairi. Wannan kun gani duk sadaka ce fi sabilillahi, taimaka ma ƙasa.
Taimaka ma addinin ka ne. In baka da ƙasar, addinin naka ina za ka zamana ka nutsu ka yi shi? Saboda haka a yanzu muke jihadi. Akwai masu rauni a cikin ƙasashen mu, ana nan suna da rauni, yara suna nan. To Allah ya ce ku tashi dan ku kare mata, ku kare yara, ku kare tsofaffi. Saboda shi aka sa jihadi. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Ga abin da yasa aka sa jihadi: saboda adalci, saboda ƙasa ta zamana da ƙafarta, saboda a kare masu rauni, saboda a kare yara, tsofaffi, mata. Kamar yadda kun ga Sudan, yaƙin da ake, tsofaffi ya suke tahiya ma ba su iya, haka suke mutuwa. Yaro ya zai, yunwa za ta kashe shi. Ku diba ku ga abin da yake faruwa a Gaza, a Gaza, ku diba. To wannan abin ne muke kiran 'yan ƙasa su tashi kale samu ƙasar mu. Dole sai mun yi tanadi na makamai, kuma hanyoyin da nake jan hankali na haɗin kai daga sama zuwa ƙasa, saboda waɗannan ƙasashe yanzu da suka tarwatse, miye san duniya kai su ga haka. Wanda a Sudan sojojin da suke faɗa da tare suke da Alburhan da Hemeti, ina suka kai ƙasar yanzu? Ina suka kai ƙasar yanzu? Ƙasar tana hannun Amurka, tana hannun Émirats Arabes, tana hannun sauran ƙasashe. Voilà, su suna can suna yaƙi, suna kashe junansu. To haka ake so Afirka ta koma, haka ake so a mai da ƙasar mu. To ba zai yiwu ba. Ɗan Nijar, ku gane, muna cikin wannan hali, wani ya isa ya zo raba kanmu? Babu shi. Ba mu da komi a gabanmu sai Nijar. Nijar ita ce uwarmu, ita ce ubanmu. Don haka mu tashi mu haɗa kanmu, Fonds de solidarité mu ci gaba da zubawa. Wannan irin abin da ake zawa ana muku campagne na gashi da suna désinformation da sauransu, cewa wai a wane ne Fonds de solidarité, an ce ana bata wane ne waye, ana hudda mata pourcentage, duk ƙarya ne. Wayannan 'yan bazumiya ne, ku gane, da 'yan makiya wannan mulkin kuma sosai. Insha Allahu, da yawa inda 'yan ƙasar ne suna cikin ƙasar, za a tsamo su, za a tsamo su. Da yawa sun yi ta kamo wannan ƙorafe-ƙorafe. Eh, za a tsamo su. Kuma Allah ya fara tonan asirinsu da yawa daga cikinsu. Asirinsu ya toni munafukan wa'annan, kamar yadda shugaban ƙasa ce ku ne ba ku sani ba. Da yawa Allah ya toni asirinsu a Nijar kin ma. Wanda suke déjà can, ai wanda suka tai wani Faranshi, wani mi Faranshi mi gare ta a yanzu. Faranshin ma ta kanta take, Macron ma ta kanshi yake. Macron ma yanzu in yaji an ce Général d'armée Abdurrahman Tiani, he gaban shi ya faɗi, billahi lazi. Barantana su wani Talon, su wani Alassane Ouattara. A juru zuwa rahi aka ce wata ran tulun zai fashi. Taw, Allah ka sa mu dace. Don haka Allah ka ba ƙasar mu kariya, Allah ka ba jami'an tsaron mu kariya, Allah ka ba 'yan CNSP kariya, Allah ka haɗa kan 'yan Nijar. Duk masu nema su ka cikas, su ka tangarɗuwa, su ka rabuwar kai cikin al'ummar wannan tamu ta Nijar mai albarka ta musulmi, Allah ka walakanta su, Allah ka dammara su. Wa'annan waɗanda suke can waje, addu'a Allah muke musu, Allah ka isar mumu, kuma Allah abin da suke neman mu na sharri, Allah ka maida musu shi. Allahumma amin. Ku ce Allahumma amin. Saboda iri irin mun muka daga hannu muka yi addu'a, wallahi kama mutum take. Babu yau muke sha da su wa'annan. Dan haka ku kwantar da hankalinku. Waliyai ne suke daga hannu suna addu'a, kal ku damu. Gwamnatin wannan tamu ba abin da zai same shi, ba abin da zai samu wannan gwamnati tamu. Shugaban ƙasa Allah zai kare shi bi iznillahi ta'ala. Ƙasar mu tana nan daren daƙam. Yaƙi amma ba za a bar mu ba shi a yanzu. Harin wannan ba wai sun kama ba shi yanzu, a sun hwasa, a'a. Shi yasa nake zaburar da ku a ci gaba da kawo taimako. Gidauniyar ceton ƙasa, kowa ya ƙoƙari. To lokaci na daman na ce muku kacokan zan kare shi ne a bisa kan wannan matsala tamu ta gida. Don haka hiver noir an fara shi, gashi nan shine maganar da ake, shine hiver noir kin ku gane. To don haka gadan gadan yanzu za mu dan taɓa ɗan kaɗan ko ɗan minti 10 dai haka nan a ba su wannan su 'yan siyasar duniyar. Donald Trump, mahaukacin nan na ƙasar tamu inda muke cikin nan Amurka, na gaya muku c'est question de temps, suna nan shirye-shirye. Ko a yau an yi wani explosion a nan Iran. To wannan explosion kin da aka yi, waɗansu suna tsammani cewa kamar 'yan Mossad ne suka kai hari, suka nemi su je su kashe wani daga cikin abin ne kin Wani commander na IRGC, commander na cikin wannan Iran Revolutionary Guard wanda suke tsaron Khomeini da sauransu. To kuma wannan shi kuma na gashi da suna commander ne na Navy kwa, Navy commander ne. To Navy commander kinan sun so su yi assassine kin shi, saboda kamar shi yake control kin harkar wannan Strait of Hormuz, shine Détroit de Hormuz. Kamar yadda na ce muku, Détroit de Hormuz kin nan shine daga Amurka ta kai hari, Iran za ta rihe. In ta rihe kuma, Amurka shikenan ta shiga uku, duniya ma ta shiga uku. Za a iya koma crise de 1929, wadda ita ta yi engendrer kin Seconde Guerre mondiale. Wannan gashi da suna mai ake ta ƙaramin wannan gurbana tattalin arziki da aka samu a 1929, wanda shine ya kai yaƙin duniya na biyu, saboda duniya a lokacin nan an samu kare tattalin arziki 1929. To wannan kuma shi kare tattalin arzikin shi yasa kowace ƙasa tana jin yunwa kenan, sai wannan ta je ta mamaye wannan, wannan ta je ta mamaye wannan. Kamar yanzu Horanshi ta talauce, yanzu Niger take so ta kama matsala da AES. Ta talauce Horanshi, ku gane, Horanshi ta talauce kenan, yanzu kura ce mai jin yunwa, ba abin da ba za ta iya bai da ta riƙa shinshine shinshine a cikin bola, a cikin waye. To haka Horanshi take, dan haka za ta kewaya can, ta kewaya nan. Ai kun san da kura take, sai ta yi kamar ba za ta turmuje ka ba, sai ta riƙa tahiya tana haka, tana haka, tana raba raba, daga ta ga ka wannan sai ta hau. To haka Horanshi take. To dan haka idan mu tsaye yake, a tsaye muke cak, inda kuran nan ta laɓe da su wa'ancan wanda suka je tare da kural, insha Allahu duka za a yi maganin su. Kuma mun ce Allah, Allah iya tare da mu. To wannan shine abin da suke aka abin ne suka yi nema su yi assassine kin wannan commander kin Navy commander na IRGC, wanda shi yake kula da wannan abin ne ya port kin wannan na gashi da suna Strait of Hormuz, shi yake kula da wannan port kin. To sun je su yi assassine kin shi, har sun ce ma sun kashe shi, 'yan Isra'ila, Yahuda, Mossad. To akwai wata kafa ta labari da ta huto ta ƙaryata, ta ce ƙarya suke, ba wani kashe shi da suka yi. Wannan kafal ita ce ake ce ma gashi da suna, ina ga Taslim, wannan Tasnim, wata kafa ce ina ga ta Iran, ta zo ta ƙaryata, ta ce ƙarya suke da suka ce sun je sun kashe wannan commander Amir. Suka ce Amir da ran shi, don kenan ba su kashe shi ba. Kuma commander na sojojin Iran shi ma Amir ake ce mai Katami, ya fito ya yi magana. Emir Katami ya yi magana, shine commander na sojoji na Iran. Ya ce ma Trump, ya ce ka kare babatun ka, ya ce ba ka ce yaƙi za ka ce muna jiran ka mana. To in ka ji aka ce maka makahu ya ce ka zo mu yi wasan jiwa, ya tara ɗiya a gaban shi. Suka ce ka bar babatu Donald Trump. Donald Trump tsoron yaƙi da Iran yake, saboda Amurka a nan da yawa suna mishi pression. Kamar akwai wani colonel wanda ake ce ma Colonel Douglas McGregor, wanda c'est un colonel de l'armée américaine, ya gaya ma Trump, ya ce c'est un échec, in sun tafi Amurka ta ƙare. Akwai Scott Ritter, shi ma UN Arm Inspection ne, shi ma gashi da suna, ya gaya ma Trump, ya ce mishi wannan yaƙi da zaka je da Iran mahalaka ce zaka. Jeffrey Sachs ya haɗi, duk wanda suke analyst na nan Amurka, expert a bisa kan harkar yaƙi, sun ce yaƙin nan in ya shiga yaƙi da Iran, dolar ta mutu, kuma wannan abin empire American ya ƙare. Daman na ce muku mi Donald Trump zai anticipate wannan haɗuwar dala, kuma Donald Trump zai ka ƙarshen American Empire. Abin da yake ni shi kuma ba zai, dole sai ya je ya kai yaƙin, saboda eschatology juif, dole sai ya kai. Amma iya tsoro ya kai yaƙi, wallahi ba Trump fa matsoraci ne wa tu kura ga tsoro gaban tsoro ne, amma babu yanda zai duk wani yaƙi yaƙi da ya je Netanyahu ya tura shi. Saboda mi? Saboda 'yan AIPAC su suka yi finance kin campaign kin shi. Saboda shi nace muku Donald Trump ba zai taɓa ba tsaye da wani yaƙi a duniya. Tun da ya zo yaƙi guda takwas ya buɗe front. Da duka Pan-Africanists ba sun Buba Trump suke so, duk yanzu sun dawo daga rake shi. Ina ta dariya, yan fashin baki. Ah, Trump zai ka ƙarshen wane ne? Ah, Donald Trump zai yi wannan kin dismantle kin deep state. Yo, ai yanzu ai shine deep state kin ma Donald Trump. Donald Trump ai shi wani harkar siyasa ma ai shi transaction kawai ya sani. 'Yan Saudi Arabia da 'yan Qatar da 'yan wane ne yanzu sun ce su espace aérien kinsu ba za su ba da ba, Amurka ta yi utiliser.
To in ba su yi, tunda Iran ta gaya musu suna bari ana utiliser espace aérien kinsu, duk wannan su Aramco, su wane ne, duk wannan rijiyoyinsu na mai sun ƙare. Su kuma ba sa so su koma cikin talauci. Balarabe da ya saba da cin ya ci nama ya yi rawa ya wuni, yake gani nan da 'yan watanni ya ƙare, saboda Iran ta ce za ta shahe waɗannan duk wannan gidajen wannan rijiyoyinsu na mai, Aramco, tunda ai Aramco ai ta kamfani ne kamar na Saudi Arabia da Amurka da sauransu. Amurka take wannan kinshi kwa take ta da shi. To za a bige shi. Ai lokacin da suke faɗa da Yemen, Yemen ma ai ta taɓa kai mishi hari. Yemen kuma su wane ne? Proxy kin Iran ne. Yemen za ta shigo, 'yan Lebanon za su huto, 'yan can kuma su ma wannan gashi da suna Hezbollah za su shigo, 'yan Siri kuma akwai, har yanzu akwai wanda suke supporter kin Iran. Yanzu Turki, Erdogan shi ma yanzu iya nan iya karkatowa wajen Iran. Kenan yaƙi ne kawai zai koma yanzu yaƙin duniya na uku. Suna shigowa. In ya so daga nan, in ba a yi hankali a huce almalhama ba, sai a shiga eschatology kuma yanzu, ko ba haka ba? Wanda manzon Allah ce wannan babban yaƙi da za a yi shine su kuma Chrétien da Yahuda suke ce mishi Armageddon ko Apocalypse. Wannan su Yahuda abin su suke ta na eschatology. Trump kenan dole sai sun tura shi ya kai ma Iran yaƙi. Sun ce yanzu c'est le moment opportun, saboda Trump sunan shi ya zo a cikin Talmud. Talmud kamar daga Attaura sai Talmud. Donald Trump iya tsoro ya kai kuma an ce ga sunan shi a Talmud. Ya kamata ya je accomplir ke wannan prophétie kin. To donc voilà, kenan wannan abin da yake faruwa kenan yanzu. Duniya tana cikin tashin hankali. A kowane lokaci duniya tana iya tsundumuwa cikin yaƙin duniya na uku. Kenan a nan Gabas ta Tsakiya ta cakule, Afirka ta cakule, wa'ancan hiver noir ya fara Afirka, an fara kashe wa'annan munafukai da sauransu, waɗanda suke tare da Faranshi da sauransu. Wannan haka ne, wanda suke kawai 'yan ɓangare na Sud da 'yan ɓangare na OTAN ne. Gwabza ne za a yi ko tsakanin 'yan Afirka sai an gwabza ne. Parce que su wa'annan ba bari ba za su yi, ba barin taimaka ma Faranshi ba za su yi. In muna tsaye kullum hari ne za su yi ta kamu, hari ne za su yi ta kamu, sai lokacin da suka ga su ma ana kai musu hari, a lokacin za su kori Faranshi. In ba su kori Faranshi ba, da su da Faranshi duka yanda suke nema su ga ƙarshen mu, to mu ma ba tsaya ba, za mu yi mishi huɗu hannu. Wannan abin da zai faru kenan. Dama haka ne, daga yaƙi ya caɓule a Gabas ta Tsakiya, Iran ta shiga yaƙi, Rasha tana can suna yaƙi da wannan. Mu daga nan Rasha tana nan a nan Afirka, ga inda ta buɗe front tare da IS, tana kama ma IS, ga wanda suke bin OTAN a nan, wanda suka shiga haraka ta OTAN, 'yan sai yawo da waye suka kama ma OTAN. Daga can Rasha da Iran da Turki suna kishin Amurka da Isra'ila. Mu daga nan Afirka muna kishin 'yan sai yawo da 'yan abin da zai, in ba a yi hankali, abin da zai kasance kenan. Allah ka ba mu nasara. Mutuwa ɗaya ce, mutuwa za a yi. Dan 'yan Nijar, kan mu ji tsoron mutuwa. Duka sojoji ne mu. Mutuwa lokacin da Allah ya kadarta ma a rayuwa shine za ka yi. Mutuwa duk inda ka shiga ta same ka. Kama qala jalla fi ula fil Qur'an, yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Mutuwa za ta riske ku duk inda kuka shiga kuka laɓe. Da haka 'yan Nijar, kar kowa ji tsoron mutuwa. Yaƙi sai an mumu shi, kuma incin kai sai mun same shi. Dole sai an mumu yaƙi za mu sami incin kai. Wannan hari da aka kai babban yaƙi ne aka kai mu, ku gane. Yaƙin da aka kai shi ake an kawo ƙarshen Yamai, Nijar ta ƙare, wannan gwamnatin mu sun ƙare da ita. Wannan c'était le plan da armada suka zo na yaƙi, aka yi neutraliser kinsu da ikon Allah da addu'o'in da muke yi. Don haka mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da haɗa kanmu 'yan Nijar, mu ci gaba da kawo goyon bayan mu ga 'yan CNSP, mu ci gaba da kawo goyon bayan mu ga shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda shine gamji yanzu na Nijar. Don haka wannan ita kaɗai ce mahuta. Abin da na gaya muku, haɗin kai, tawakkali ga Allah, riƙo da sababi, alƙunutu, sayan makamai, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Da me ake yi? Da kuɗi. Saboda Allah ya ce sai kun duk abin da kuka ba da a cikin wannan tahiya ta a sayi makamai, ba ni ba na faɗi, Allah ya faɗi. Ya ce duk abin da za ku ba da ku ciyar a cikin wannan, Allah zai maida muku shi gobe kiyama, saboda kun kare addinin ku, kun kare ƙasar ku. Ai na ce muku fatawa ce zan riƙa ba da yanzu. A yaƙi muke, wannan irin fatawar ita ce za ku gane abin da Allah ce mu yi ne. In mun mutu bisa kan hanyar Allah muke, mun mutu bisa kan addinin mu muke, duk sojin da ya faɗi da farar hula da ya faɗi a cikin wannan tahiya da ake a Nijar, insha Allah ka yi shahada.
Baka ɓarar ma ba wani. Ba mu je ba mu 'yan Nijar muka tura 'yan ta'adda wata ƙasa. Ɗan Nijar bai taɓa ba tura ɗan ta'adda cikin ƙasar makwabcin shi. Ba mu taɓa ba ɗarme ma ɗan ta'adda gindi ya kai ma Najeriya hari, ko ya kai ma Benin hari, ko ya kai ma Cote d'Ivoire hari. To dan mi mu kullun 'yan ta'adda za su fito daga wata ƙasa su zo mu? Boko Haram daga ina ta fito? Daga Nijar ta fito. Ina Bulama Bukarti da kake cewa Nijar babu tsaro? To daga ina ta fito? Daga Nigeria ta fito, ta shigo Nijar. Amma Nijar muka kore su, har yanzu suna nan suna baku wahala. Wai raunin wai tsaron, wai gashi da suna wai expert. To Allah ka sa mu dace. Da haka zan dakata daga nan. Abinda ne daidai gamdakatar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shaidan. Kenan ku gane wannan hari na CEDEAO ne wanda aka so a yi shi, shine a shekaran jiya aka ce bari a je a yi. Kuma a cikin wannan opération kin, wannan ajiyar da suka ajiye, su je su tsamo wannan ajiyar tasu su fita da ita. Ko ya za su yi su je su tsamo ta su fita da ita? A yau ba dai ba duka Nijar ta tarwatse. Kuna ganewa da suwa kuke faɗa a yanzu? Mu yanzu a cikin wannan faɗan da muke, tunda muka ce Allah, mala'iku ma shigan mu za su yi. Ku gane, in dai muka dabaibaye ita wannan tahiya da muke ta révolution da addini, mala'ikun Allah ma sai sun taya mu wannan yaƙi da muke. Ina gaya muku, duk wanda suka tsaya ga Allah suke roƙon Ubangiji, kamar yadda aka yi yaƙin Badar ne ai. Don haka yawansu kai ba mu tsoro, ko wani abin da gare su, ko manahucin da makircin da za su yi, in dai muka ce Allah, abubuwan da na zana muka riƙe su, to bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala za mu ci nasara. To don haka 'yan Nijar, Allah saka muku da alkhairi. 'Yan Nijar, Allah saka muku da alkhairi. Hari na ta'addanci a duniya ko ina an kai shi. Amurka an kai shi na wannan September 11 da aka yi a nan. Ba Amurka bace aka ce ta yi kowa waye tsaro da waye, an kawo musu hari. Bataclan Faransa an kai musu hari, Ingila an kai musu hari. Kenan kai hari ba shi bai ke nuna ƙasa tana da rauni. Wancan ɗan fashin baki na Najeriya mai fashin baki, ba shi bai ke nuna ƙasa tana da rauni. A'a, yanda ake iya a kai harin kuma a daƙile shi. Hari aka kai, harin duka bai ɗauki awa guda ba, gaba ɗaya aka shahe su. Wannan shi ya kamata ka yi jinjina, malam mai fashin baki. To Allah ka sa mu dace. Don haka Allah ka ci gaba da kare ƙasar mu. Aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.